Fitaccen jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood wato Abdullahi Amdaz ya bayyana ra'ayinsa dangane da batun Adam A. Zango. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Jarumi Amdaz ya fara da cewa kada mutum ya yi tsammanin dan ya furta kalmar shahada Allah ba zai jarraba shi ba. Lalle Allah zai jarrabi mutane ta kowace irin hanya har sai ya fitar da masu imanin ƙarya da na gaskiya. Alƙawari ne na Ubangiji cewa sai ya jarrabi bayinsa da tsoro, yunwa, karayar arziki, mutuwa da fari, domin a yi bishara ga masu haƙuri. Su waye masu haƙuri? Su ne waɗanda idan wata musiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan bayi su ne wanda aminci da albarkar Ubangiji take tare da su a kowane lokaci. Damuwa kowane irin gaskiya ne, amma menene maganinsa? Ubangiji ya ce ku saurara da ambaton Allah zuciya take samun nutsuwa, sawa'un karatun Alƙur'ani, tasbihi ne, salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan su ne ke raya zuciya su raba ta da kowace irin cuta. A duk lokacin da muka samu kanmu a cikin mawuyacin hali, kada mu manta da cewa soyayyar Allah da yake mana ce ta sanya ya jarabe mu, domin wanda suka fi kowa shan wahala duniya da jarabta su ne annabawan Allah, sai masu biye musu a imani, har zuwa kan wanda suke da ƙwayar zarra na tsoron Allah a zuciyarsu. A annabawan Allah akwai wanda kifi ya haɗiye, akwai wanda aka jefa wuta da ransa, akwai wanda aka jefa rijiya da gidan kurkuku, akwai wanda matarsa take tarayya da farajai da fasikai, akwai wanda aka kashe su, ina kuma mu nan? Don haka Adam A. Zango ka yi haƙuri, komai ya faru a wannan duniya yana da wa'adi, yanzu kai mentor ne na wasu, kuma uba ne na wasu, sannan uwa uba kana da masoyan da kai ne abin kwaikwayonsu. Akwai waɗanda za su iya ba da farin cikinsu don naka ya ɗore, ba don komai ba sai don haka Allah ya zaɓa maka ka yi rayuwa. Kada ka taɓa kallon maƙiyi, domin shi ne nasararka. Maƙiyi da shi ake cin ribar rayuwa, wanda bai da maƙiyi nasararsa ƙarama ce. Annabawan Allah wasu iyayensu ne maƙiyansu, wasu ‘ya'yansu, wasu matansu, wasu danginsu, kuma ba su hana su isar da saƙon Allah ba. Don haka ka ji a ranka cewa Allah bai wofantar da kai ba, illa kawai yana son ya ɗaga darajarka zuwa wani matsayi, shi yasa kake haɗuwa da ƙalubale iri-iri. Masu zagin ka ba za su rage ka komai ba, bar su, Allah zai isar maka sharrinsu. Kai dai kar ka yi nesa da neman taimakon Allah a kowace buƙata. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.